Abin da ya faru a yau a wajen zaɓen fidda gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC bai yi wa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daɗi ba da dukkan masoyinsa. Domin kuwa a gabansa waɗanda a da suke tare da shi a cikin gwamnatinsa, waɗanda suka fito takara a cikin wannan tafiya, sun fito sun faɗi wasu kalamai waɗanda ba su yi musu daɗi ba. A gabansa aka rinka faɗe-faɗe, ana faɗin abubuwan da aka yi a cikin gwamnatinsa. Wannan muke gani waɗanda suke waɗannan faɗe-faɗen tare aka yi wannan tafiya da su, amma abin mamaki sai gashi yayin da suka so takara suna faɗin abin da suka ga dama. Maganar da Rochas Okorocha ita ce maganar da ta fi jan hankali, duk da kasancewar ya yi ta ne a matsayin kamar martani ga waɗanda suka yi faɗe-faɗe a wannan waje, suna nuni da cewa su masoya arewacin Najeriya ne, za su yi kaza, za su yi kaza. To amma kuma zahirin maganarsa kamar yana shagwabe ne ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya kwashe kimanin shekaru 8 yana mulki, amma kuma kamar bai wa arewacin Najeriya abin da ya kamata a ce ya yi mata ba. Yayin da yake magana ya yi rantsuwa da Allah cewa na fi ku san arewa, na fi ku ƙaunar arewa. Ya yi maganganu dai masu kaushi waɗanda suke nuni da cewa shi ɗin ya fi duk waɗanda ke wajen ƙaunar al'ummar arewacin Najeriya.
Arewacin Najeriya, ku sarai tukuna. A tafiyan nan na san na so ku san cewar ba ku da wani masoyi wanda ya fi Rochas. Ina so ku yi musu tambaya da tukuna. Duk mai neman takarar shugaban kasan nan, wallahi billahi lazi, ba su san matsalan arewa ba, ba su san darajar arewa ba. Ni Rochas dan jikan Sokoto na san matsalan arewa. Ku tambaye su kuna, ku yi masu tambaya ɗaya. Me kun taba yi ma arewa? Yanzu wato an zo siyasa sai ku tashi sai kuna hau kwaina a ce a baku Koriya. Ku yi mai da Koriyan? Ba ku sai mutum da ba sai yanzu. Yaudara ce, kar ku yada. Ụmụnne m ndị Igbo m.
Yanayin da aka ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna a filin taron, fuskarsa a murtuke, haka mai ɗakin sa Hajiya Aisha Buhari, ya ja hankalin mutane sosai, inda wasu suke ganin irin waɗannan kalaman ne suka tashi hankulansu, yayin da wasu kuma suke juyar da alkalar fahimtar su zuwa ga cewa ganin cewa Bola Ahmad Tinubu shine ya ɗauki hanyar lashe zaɓen fidda gwani a cikin wannan jam'iyya, duk da irin sabanin da suka samu dab da yin zaɓe. Tabbas idan haka ne, wannan yana iya zama dalilin da zai iya sa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a harzuka, matuƙar mataimakinsa Yemi Osinbajo shine wanda ya fi sa ran ya lashe zaɓen. Duka dai muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaba mana shugaba na gari wanda yake kishin al'umma, wanda a hannunsa ne gyaruwar Najeriya take. A wani rahoton na daban, BBC ta rawaito cewa an kai wani mummunan hari akan al'ummar arewacin Najeriya mazauna kudu a jihar Ondo, inda aka mai kan uwa da wabi akan wata majalisa ta wasu 'yan arewa da ke shan shayi, aka buɗe musu wuta. Wani mutum ya zo ya tsaya da motarsa domin ya ci abinci, shi ma aka buɗe masa wuta, yayin da wani yake ƙoƙarin rufe shagonsa don ya gudu, shi ma aka buɗe masa wuta. Yayin da BBC take tattaunawa da wanda shi gano ne game da wannan batu, ya bayyana mata cewa suna zargin cewa waɗanda suka kai wannan harin ƙabilu ne, ma'ana mazauna kudancin Najeriya ne, kuma hasashe ya nuna cewa sun kai wannan hari ne da nufin ɗaukar fansar abin da aka yi na kai hari akan wasu masu bauta a cikin coci a cikin jihar.
Daddare misalin ƙarfe 12:30 akwai mutanenmu da suke sai da kayayyaki a nan bakin hanya a unguwan Musabo, masu shayi, masu nama da sauransu. To daidai wajen su sai waɗansu mutane suka zo, sun zo akan mashin da goyon uku uku, sai suka zo suka buɗe wuta a wannan waje.
Buɗe wuta da bindigogi?
Eh, suka kama harbin mutane. Akwai wani direban J5 da ya tsaya zai ci abinci, suka kashe shi, dan ta kansa aka fara. Suka kashe wani mai gadi, sannan suka kashe wani mai shago, ya fito zai kulle shagonsa ya gudu, suka harbe shi. To akwai wayansu mutane su biyu, wayansu samari su biyu sun zo suna cin indomi, su ma suka harbe su suka mutu. Kaji ya zama mutum biyar. To akwai wata unguwa gaba da mu kaɗan.
Gaba da sabo
kuma ana ce mata Iba, can ma suka je suka harbe mutum guda.
Amma su wane ne waɗannan mutane, me aka yi musu suka zo suna harbe-harbe haka?
To wallahi ba mu yi musu komai ba, ba a yi musu komai ba.
Me yasa ka ce ka ambaci kabila?
Eh, Kamannin shigar su da yadda suka zo akan mashin ɗin.
Kuma baka jin za su iya sata shiga, alal misali su yi shiga don ƙila shafa kashin kaji?
Ba sha bakashin kaji akan wannan kan.
Ai ka san tun da shiga ce kuma kowa yana iya yin shigar wani ya zo ya yi aikata wani laifi.
To amma ai akwai masu waɗanda aka yi a gabansu, su ɗin kuma sun zo suna magana, boldly suke faɗa, suna magana cewa za su ɗauki fansa akan wannan.
Wace irin fansa?
Ina ganin abin da ya faru a Owo ne suka zo su rama a kanmu.
Ok, can garin da aka kai hari kan masu ibada a coci.
Eh, a nan jihar Ondo ne.
To yanzu wani hali ake ciki?
To lokacin da abin ya faru da aka zo aka same ni a matsayina na sarkin Hausa, aka gaya mun, sai na kira DPO na local government dina. DPO ya aiko mun patrol team, muka zo muka fita muka je muka ga wa'annan gawawwaki. Akwai mutum guda da bai mutu ba, shine muka ɗauka zuwa asibiti. An harbe shi a kwibin cikinsa da hannunsa. Shine muka kai shi asibiti, sannan muka zo muka kwashe wa'annan gawawwaki muka kai su mortuary.
Yanzu an binne su kenan haka, an yi jana'iza ko kuwa?
Akwai mutum uku da aka kai mortuary, ɗaya ba a kai shi mortuary ba, shi ɗayan shine muka yi jana'izarsa a nan Sabo. Dan commissioner of police ya ba mu izinin mu yi jana'izarsa, su kuma sauran ukun suna mortuary. Yan uwansu sun ce mana suna zuwa daga arewa.
Ne me yasa kuke tunanin kamar harin ramuwar gayya ne maimakon kila ko wasu ɓata gari ne waɗanda dama sun zo su aikata laifi ne kawai?
To ai ba a taɓa yi mana irin wannan ba, kuma muna zaune a wannan gari sama da shekara 60, ba mu taɓa ganin irin wannan ba.
Duk da kasancewar wannan zargi ne da aka ƙarfafa ba tare da wata hujja tabbatacciya ba, domin kuwa har izuwa yanzu ba a samu wanda ya ɗora alhakin harin akan wasu daga cikin ƙungiyoyi ba daga ɓangaren hukuma, haka kuma masu ma waɗanda suka kai harin ba su fito sun bayyana kansu ba. Sai dai kuma tabbas akwai zargi mai ƙarfi cewar su ɗin su ne suka kai hari na ɗaukar fansa, domin kuwa dama suna furcin cewa in aka sake aka taɓa mutum ɗaya daga cikin Inyamurai ko 'yan kudancin Najeriya, lalle ne za a ɗanɗani kuɗa, kamar yadda Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi a wata huɗuba da ya gabatar ya bayyana hakan, yana mai suka game da aibanta su kansu 'yan arewacin Najeriya mazauna kudancin Najeriya da cewar me suke a yankin da ake kashe su, ake musu irin wannan kora ta wulakanci.
Ka ji wani rashin kunya da suka yi satin nan? Suka ce suna gargaɗin ƙungiyoyin arewa, NGOs. Suka ce ku taɓa mana Ibo ɗaya tak a arewa, to za ku tsokano fitinar da ba za ta ƙare ba, kusan ƙarshen ta ba. Billahi lalli da haka suka faɗa shugabannin IPOB. Suka ce ku taɓa mu Inyamuri ɗaya arewa, to kun tsokano fitinar da ba ta ƙarshen ta. Haka suka faɗa. To shikenan, kun ji gargaɗin da suka yi. In muka taɓa ɗaya tak, su su kashe mana, mu kuma kar mu taɓa. Eh, haka ne, su ci gaba da kashewa. Mu dawo dabbobi 'yan iska, mutanenmu na arewa da suke ɗaukan abinci suke kai musu. Kai, waɗannan akwai 'yan iska wallahi. To yawancinsu dabbobi ne, jahilai ne. Kullum mota da shanu ta wuce, kullum mota da wake ta wuce, ku je su kashe ku, su ƙona motar, kuma gobe ku kai musu. Ni waɗannan sun fi, na fi jin haushinsu ma da waɗancan. Ni na fi jin haushinsu. Kuma ma ni musulmin da yanzu an ba shi green light, an ba shi yellow, an ba shi red line, musulmi wanda suke ce me suke jira? Abun tambaya, me suke a can? Addini ya kai su? One word, ba addini ba ne. Ba addini ya kai su ba, to me suka je yi? To in neman duniya ka je kuma za a raba ka da duniyar. In kai ba dabba ba, ba jaki ba, ya kamata ka zauna inda za a raba ka da duniya? Yanzu lokaci bai ba duk ɗan arewa baro can ya dawo cikin danginsa? Bai yi ba. To wallahi in ba ku dawo ban sun kashe ku ba da mu tausaya muku ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ku dawo. Ai manzo Allah ma ya hana zama tsakanin kafirai. Ya hana, hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ya hana zama tsakanin kafirai da suke majority. Manzo Allah ya hana. Saba manzo Allah kuka yi. Yawa, sai Allah ya sa Allah jarrabe ku. Ba addini kuka je yadawa ba. Ba addini kai ku ba, neman duniya ne, kuma neman duniya ma wani tsaban iya shege. Su ne yankan farce, su ne gadi, su ne shushaina, a caɓa, sai da alewa. Haka kuka Inyamurai suke a nan arewa? Ka taɓa ganin Inyamuri mai yankan farce a nan? Ko mai askin kai? Ko mai acaɓa?
Kowa mutane mu wani jahilai, wani dabbobin banza ne da kuke kudu. Da Allah kai musu audio ɗin nan. Wallahi in ba ku dawo ba, da mu daina tausaya muku. Ku ne ma manya manyan jairai da kuke cikin su. Wace uwar kake a wurin? Gaya mana, manzo Allah ya hana ka zama tsakanin majoritin kafirai, me yasa ka je ka zauna? Wawa, dabba, jaki, wanda bai san mutuncin kansa, bai san mutuncin addinin sa ba. Wurin da kake a zagi addinin ka baka saka yi magana ba, nan kuke zuwa kuke zama a ci mutuncin manzo Allah, ba ku sai ku yi magana ba saboda ku ne minority, ku ne yan karan kaɗan a wurin, tsakani da Allah. To wallahi lokaci yayi, ko ku dawo gida ko duk abin da suke muku ba za mu tausaya muku ba, saboda manzo Allah ya hana ku zama tsakanin kafirai, kun je kun zauna har kun haifa kun yi 'ya'ya. Laifin ku ne, laifin ku ne, ku dawo mana. Wace muku kuna arewa ba ku ci ba za ku sha ba? Wa ya gaya muku? Mu da muke da ƙasar noma ga ta, akwai jejin da shekara 100 ba za iya noma shi ba. Me kuka je yi can? Neman duniya ko? To a duniyan za ta kare muku, je kuma Allah ya tambaye ku ya ce.
To fa kamar yadda ake zargin cewa wannan hari ne aka kai domin ɗaukar fansan wancan mummunan hari, duk da kasancewar shi kansa harin da aka kai akan masu bauta babu wani dalili da yake tabbatar da cewa wasu daga cikin 'yan arewa ne suka kai farmaki, wato Hausa Fulani ko wasu al'ummar musulmai. Kawai dai an kai hari, amma babu tabbaci cewa ga takamaiman wanda ya kai wannan hari. To amma kuma abubuwan da ke biyo baya, bayan wani abu ya faru, wani abu makamancinsa ya faru akan wasu waɗanda ba kabila ɗaya bace, babu shakka akwai tuhuma mai ƙarfi da take nuni da cewa akwai alamun cewa an fara kai hare-hare na ɗaukar fansa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ba za mu manta da abin da ya faru akan Harira ba bayan kashe Deborah Samuel. Duk da yake abin da ya faru ya zo dab da fitina da ta faru tsakanin Inyamurai da Hausa Fulani a can birnin tarayya Abuja, inda wata mata ta yadda wayarta ta zo za ta ɗauka, wani direba bai gani ba ya lagutse ta. Hakan ya bayi ga Inyamurai sun fusata sun yi kan wannan direba, wasu sun ce an kashe shi, wasu kuma suna cewa ya tsere ne, amma dai hakan sai da haddasa fitinar da ta kai ga an yi kashe-kashe tsakanin Hausa Fulani da kabilar Inyamurai. To amma kuma wannan bai hana mutane su alakanta wancan kisa da aka yi a nan bara ba ga Harira cewa ɗaukar fansa ne ga kashe waccan mata Deborah Samuel wacce ta yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma duka zargin biyu duka zargi ne akan yunkurin ɗaukar fansa. Idan wancan ne na Deborah yasa suka yi wancan, idan ma game da fitinar da ta faru Abuja ne, duka dai ya tabbata akwai zargin cewar ɗaukar fansa ce ta sa aka kai wancan harin. To ga abu na uku ya ƙara faruwa bayan kai hari akan masu bauta a cikin coci, an zo an kashe kimanin mutum biyar kamar yadda wannan rahoto ya nuna, ba tare da sun ji ba sun gani ba. Kuma gashi suna zargin cewa waɗanda suka yi wannan abin sun yi ne da nufin ɗaukar fansa akan wancan abu da ya faru, tare da cewa babu su da wani dalili da yake tabbatar da cewa daga ɓangaren al'ummar Hausa Fulani ne aka kai musu wancan hari na ta'addanci. To aiko idan haka ne, wajibi ne ga hukuma ta gaggauta yi wa tafkar hanci, domin kuwa in aka ci gaba da tafiya a haka, hakan zai iya bayuwa ga rikicin kabilanci ko na addini, wanda kuma hakan ba zai taɓa haihuwar ɗa mai ido ba. Wannan kuma kaɗan ne daga cikin ta'addancin ƙungiyar IPOB da ƙoƙarinta na lallai ne sai ta haddasa fitina da rikicin addini ko na ƙabilanci a cikin ƙasar mu Najeriya. Duk da kasancewar gwamnatin tarayya tana iya bakin ƙoƙarinta wajen yaƙi da 'yan ta'addar IPOB da wasunsu, ba don haka ba wataƙila da abin ya yi gawurtar da ta wuce haka. Sai dai matsalar da gwamnatin tarayya take fuskanta, jihohin da waɗannan abubuwa ke faruwa, gwamnonin jihar ba sa ɗaukar mataki yadda ya kamata akan waɗannan 'yan ta'adda. Domin kuwa akwai abin da ba hurumin gwamnatin tarayya ba ne, hurumin gwamnatin jiha ne. Sai dai kash, gwamnonin da suke na kudancin Najeriya da yawa ana tuhumar su da goyon bayan ire-iren waɗannan ayyuka na ta'addanci, domin kuwa su ma suna da manufofin su ga an raba Najeriya. Da wannan muke cewa babu abin da muke buƙata a irin wannan yanayin sama da addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. Idan rabawa shi yafi alkhairi, ya Ubangiji ka kawo sanadin da zai sa a raba, sanadi na lami lafiya, ba sanadi na zub da jini ba. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.